نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 235 karatu da muke gabatarwa littafin Al-Adabul Mufrad na al-Imam al-Bukhari rahimahullah. Za mu yi sharhi akan ƙarshen hadisi na 961 insha Allah, shafi na 295. Yana ɗauke da bayani akan annabawa masu rai. Qala Jabirun, wannan hadisin ƙarshen hadisin, wato hadisin Jabir ne, shine hadisi na 960, ƙarshensa shine aka sa hadisi na 961. Idan aka ce ƙala ana nufin Jabir. Asalin hadisin Jabir bin Abdullah, sahabin manzon Allah. Jabir ya ce, wa wulida li fulani min al-ansari gulamun, an haifa ma wani mutum daga cikin musulman Madina, su ne al'ansar, an haifa masa ɗa namiji a garin Madina, saboda shi ma Jabir mutumin Madina ne, Allah ya ƙara masa yarda. Daga cikin musulman Madina su ne ake kira al'ansar. Aka samu wani wanda ya haifi yaro namiji, fasammahu Muhammadan, sai yama yaron suna Muhammad. Ba a taɓa samun haka ba a garin Madina. Wannan shine karon farko an samu musulmi a garin Madina, matarsa ta haifa masa ɗa namiji, sai ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam takwara, ya kira shi Muhammad. Faqalatul ansar, sai musulman Madina suka ce, la nukannika bi rasulillah, ba za mu yi maka alkunya da manzon Allah ba, sai mun yi tambaya ga manzon Allah. Ba za mu yi maka alkunya ba tun da shi ma ya yi maɗansa suna Muhammad. Shi ne suka ce, to ba za mu yi maka alkunya da manzon Allah ba, sai mun yi tambaya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hatta qa'adna fi tariqi, har muka tsuguna akan hanya, wato suna jiran wucewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nas'aluhu an sa'ati, da Annabi ya taho sai muka yi ma Annabi tambaya game da sa'ar ƙarshe, sa'ar ƙarshe na duniya. Sahabbai suka tambayi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Faqala, sai manzon Allah ya ce, ji'tumuni tas'aluni an sa'ati, kun zo gare ni saboda ku yi min tambaya game da sa'ar ƙarshe?
Kulna na'am, muka ce haka ne. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min nafsin manfusatin, babu wani rai wanda aka haifa, rai na ɗan adam. Idan aka ce manfusa, ana nufin al-maulud. Ma min nafsin manfusatin, ma min insanin mauludin, babu wani ɗan adam da aka haife shi, shine ma min nafsin manfusa, babu wani ɗan adam da aka haife shi ya ati alaiha mi'atu sana, wanda rayuwarsa za ta zo za ta kai masa shekara 100 nan gaba. Annabi ya gaya masa habbai haka, ma min nafsin manfusatin ya'ti alaiha mi'atu sanatin, babu wani rai na ɗan adam wanda aka haife shi wanda shekaru 100 za su zo gare shi nan gaba. Da wannan hadisin yana Sahihu Muslim, yana babu qaulihi sallallahu alaihi wasallam la ta'ti mi'atu sana. Musamman al-Imam Bukhari, al-Imam Muslim yayi babi saboda wannan hadisin, magana da annabi yayi cewa babu wani ɗan adam wanda shekaru 100 za su zo gare shi. Wannan magana ce mai girma, saboda haka yasa al-Imam Muslim yayi maganar babi musamman, shine hadisi na 2538. Akwai riwayar da ta zo a cikin Sahihu Muslim, hadisin da Jabir ɗin. Jabir yake ba da labari, ya ce sami'tu nabiyya yaqulu, na ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa qabla an yamuta bi shahrin, saura wata ɗaya manzon Allah ya rasu, saura wata guda annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. Jabir ya ce na ji manzon Allah ya faɗa. Kun ga annabi ya faɗi wannan maganar a kusa da rasuwar shi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce tas'aluni anis sa'ati, kuna min tambaya game da sa'ar ƙarshe na duniya, wa inna ma ilmuha inda Allah, ai ilimin sa'ar ƙarshe na duniya yana wajen Allah. Babu wanda zai gaya maka ga lokacin da duniya za ta ƙare, ga lokacin ƙarewar duniya, sai Allah. Allah maɗaukaki ya bar ma kansa wannan ilimi, babu wanda ya san shi. Sai manzon Allah ya ce wa uqsimu billah, kuma ina muku rantsuwa da Allah, in ji manzon Allah. Uqsimu billah, ina muku rantsuwa da Allah. Kaga wannan hadisin bai zo a nan ba. Wannan riwaya ce ta al-Imam Bukhari, ina karanta riwayar al-Imam Muslim, Allah madaukake musu rahama baki ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin riwaya ta al-Imam Muslim ya ce wa uqsimu billah, ina rantsuwa da Allah, ma alal ardi min nafsin manfusatin, babu wani rai na ɗan adam wanda aka haife shi a doron ƙasa ta'ati alaiha mi'atu sanatin, wanda shekara 100 zai same shi nan gaba. Manzon Allah ya ce babu shi. Babu shakka malamai sun ɗauki wannan magana da muhimmanci. Dalili kuwa saboda ta samu riwayar sahabban Annabi Muhammad da yawa. Wannan shine abu na farko. Abubuwa guda uku ne ya kamata mu yi magana a kai. Wannan kalmar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce babu wani rai na ɗan adam wanda aka haife shi wanda shekaru 100 za su zo gare shi a nan gaba. Kaga wannan kalma ce annabi ya faɗe ta a matsayin mu'ujiza. Mu'ujiza ce ta Annabi Muhammad. Ta samu riwayar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa. Wannan shine abu na farko. Abubuwa guda uku su ne za mu yi magana a kai. Riwayoyi da aka samu na wannan kalma daga Annabi Muhammad, kaga hadisin Jabir wanda shine muka karanta, ya taho a ƙarshen wannan hadisin da Imam Bukhari ya rawaito. To akwai mutum na biyu wanda ya rawaito wannan hadisi daga manzon Allah, ya zo ta labarin Nu'aymu bin Dajajat al-Asadi, wani tabi'i sunan shi Nu'aymu al-Asadi. Yace kuntu jalisan inda Ali radiyallahu anhu, akwai lokacin da na kasance ina zaune a wajen Sayyiduna Ali bin Abi Talib, a lokacin da Sayyiduna Ali yake halifanci, a lokacin Sayyiduna Ali shine shugaban musulmai a duniya.
Kaga kenan abin ya auku a bayan rasuwar manzon Allah shekaru masu yawa, bayan zamanin Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, sannan Sayyidina Ali ya zama shugaba. Akwai lokacin da shi Nu'aymul Asadi ya ce yana tare da Sayyiduna Ali bin Abi Talib a lokacin da Sayyiduna Ali yake halifa. Faja'ahu Uqbatu bin Amrin Abu Mas'udin al-Ansari. Akwai wani babban sahabi, shi ma daga cikin sahabban Madina, mazauna Madina, ana ce masa Uqbatu bin Amrin, babban sahabi ne. Sayyiduna Ali ya nada shi gwamna na Kufa a wancan lokaci. Kaga kenan gwamnan Sayyiduna Ali ne. Shi Nu'aymun al-Asadi ya ce yana tare da Sayyiduna Ali, sai ga wannan gwamnan ya taho. Shi wannan gwamnan kuwa sahabin manzon Allah ne. Faqala lahu Aliyun, sai Sayyiduna Ali ya ce masa, ya Farruhu, anta al-qa'ilu aw ma annaka al-mufti tufti an-nasa. Yace masa, ya kai Uqbatu bin Amrin, kai ne mai ba da mutane, kai ne mai ba da fatawa ga mutane. Wato akwai fatawar da yake taiwa mutane shi wannan gwamnan Kufa din, shi wannan sahabi manzon Allah Uqbatu bin Amrin yana ba da wata fatawa. Labarin fatawar ya iso ga Sayyiduna Ali bin Abi Talib. Saboda haka Sayyiduna Ali yana jiransa, ana nan ranar sai gashi ya taho. Da ya taho wajen Sayyiduna Ali, shine Sayyiduna Ali bin Abi Talib ya ce, kai ne kake ba da fatawar da labari ya iso gare ni ko? Sai shi Uqbatu bin Amr ya ce, amma inni la ukhbiruhum al-akhir wal akhiru sharr. Ba shakka nakan gaya wa mutane labari na ƙarshe, labarin abin da zai auku a ƙarshe, kuma wannan labari sharri. In ji Uqbatu bin Amr yana gaya masa Sayyiduna Ali. Shine Sayyiduna Ali sai ya ce masa, fa haddisna ma sami'ta Rasulullah yaqulu fil mi'ati. Abinda nake so da kai, ka ba mu labarin abin da ka ji manzon Allah ya faɗa game da abin da ya shafi shekaru 100. Ka gaya min wani hadisi ka ji daga manzon Allah. Sai ce, sami'tu Rasulullah yaqul, na ji manzon Allah yana cewa, la takunu mi'atu sanatin, shekaru 100 nan gaba ba za su kasance ba, wa alal ardi aynun tatrufu, alhali a doron ƙasa akwai idon ɗan adam da yake kiftawa. In ji Uqbatu bin Amr ya ce, na ji manzon Allah ya faɗa shekaru 100 ba za su zo nan gaba ba, alhali a doron ƙasa akwai idon ɗan adam da yake kiftawa. Kaga kenan duk wani ɗan adam Allah zai karɓi ransa nan da shekara 100. Fakala sai Sayyidina Ali ya ce, amma innaka qad akhta'ta, kai kuskure. In ji Sayyidina Ali. Dukkan su sahabbai ne, ma Sayyidina Ali babban sahabi ne. Da ya ce, gaya min hadisin da kaji daga manzon Allah, ya faɗa mishi. Sai ce, to kai kuskure. Wa akhta'ta fi awwal fatwaka, fatawar da kake ba mu mutane ita ma kuskure ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce nan shekara 100 nan gaba Allah zai hallaka mutane gaba ɗaya ba. Saboda haka shi Uqbatu bin Amr a inda yake gwamna a Kufa, sai yana gaya wa mutane saura shekara 100 duniya za ta tashi. Haka yake gaya wa mutane, idan aka samu shekara 100 to duk ɗan adam Allah zai karɓi ransa. Shi yasa yake ce masa Sayyidina Ali, ina gaya wa mutane labari na ƙarshe, kuma labarin ƙarshe sharri ne. Shi ne Sayyidina Ali ya ce, kai kuskure, ba haka ba ne. Kaga kenan hatta tsakanin sahabbai su ya su sukan yi ma juna gyara idan an samu kuskuren fahimta. Allah ka samu iya koyi da su. Sayyidina Ali ya ce, inna ma dalika liman huwa yawma idhin hayyun. Baka fahimta ba ne, abin da annabi yake nufi, duk mutumin da yake da rai a ranar da annabi ya faɗi wannan maganar, to ya fara kirge, in an samu shekara 100 bai da rai. Idan dai kana da rai a ranar da manzon Allah ya faɗi wannan maganar, to idan aka samu shekaru 100 daga wannan ranar baka da rai. Duk duniya, duk wani ɗan adam, matuƙar haihuwarsa aka yi a doron ƙasa, daga ranan ba za a samu shekaru 100 alhali yana da rai ba. Abinda manzon Allah ya faɗa ke.
Ba wai annabi yana nufin duniya ce gaba ɗaya za ta kare ba. To shi Uqbatu bin Amr da ya ji magana sai ya ɗauka annabi yana nufin duniya za ta kare nan da shekara 100. Shine Sayyidina Ali ya ce kai kuskure, ba haka ba ne. Shine Sayyidina Ali ya ce masa wa hal ar-rakha'u wal farj illa ba'da al-mi'a? Ai walwalar musulunci, ci gaban musulunci, bunƙasar addinin musulunci ai ba zai kasance ba sai a bayan shekaru 100 daga ranar da manzon Allah ya faɗa. Kaga kenan bayan an samu shekaru 100 a lokacin ne ma musulunci zai bunƙasa, lokacin ne musulmai za su samu walwala a cikin rayuwarsu. Akwai riwayar da Sayyidina Ali ya ce wallahi inna rakha'a hadhihi al-ummati ba'da mi'ati amin. Na rantse da Allah, walwalar da musulmai za su samu za ta kasance ne a bayan shekaru 100 daga ranar da manzon Allah ya faɗi wannan magana. Kuma haka ne. Saboda haka in ka dubi rayuwar Annabi Muhammad bayan rasuwar shi, zamanin Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, duk wannan yaƙi ake ta yi, ana kare mugunta ta dauloli masu ƙarfi, ana ƙoƙarin yaɗa addinin musulunci. Da aka samu shekaru 100 daga lokacin musulunci ya yi ƙarfi, saboda haka sai rayuwar musulmai ta zama cikin walwala a sauƙi. Shine Sayyidina Ali ya ce ai sai bayan shekara 100 ne ma musulunci zai samu walwala da kafuwa a doron ƙasa. Wannan hadisin yana al-Musnadul Imam Ahmad da kuma al-Musnadul Imam Abi Ya'la da al-Mu'jam al-Kabir wal Awsat na al-Imam Tabarani, kuma hadisin yana da kyau. Kaga an samu sahabi na biyu kenan, shine Uqbatu bin Amr, wanda ya ruwaito wannan hadisi daga manzon Allah. To mutum na uku shine Abdullah bin Umar, sahabin Annabi. Abdullah bin Umar ya ce salla binan nabiyul isha'a fi akhir hayatihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana sallar isha a ƙarshen rayuwarsa. To kaga hadisin Abdullah bin Umar ya dace da maganan Jabir. Ya dace da maganan Jabir. Jabir a hadisin al-Imam Muslim ya ce Annabi ya faɗi maganan nan saura wata ɗaya ya rasu. Abdullah bin Umar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallar isha a ƙarshen rayuwarsa, bai ce kwana kaza ya rage manzon Allah ya rasu ba. Amma shi Jabir ya ce saura wata guda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Bayan Annabi ya yi sallar isha, faƙala sai ya ce a ra'aitakum lailatakum hazihi, kun ga wannan daren da muke ciki? Sahabbai suka ce mun gani ya Rasulullah. Sai manzon Allah ya ce fa inna ra'asa mi'ati sanatin minha, daga wannan daren a samu shekara 100, la yabqa mimman huwa ala zaharil ardi ahad, duk wani wanda yake doron ƙasa ba zai saura ba idan aka samu shekara 100. Idan aka samu shekara 100 daga wannan daren, to babu wani wanda ke doron ƙasa wanda zai saura, gaba ɗaya za su mutu, Allah zai karɓi ransu. Hadisin Abdullah bin Umar ingantacce ne, muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari, babu samari fil ilmi, farkon Sahihul Bukhari, kitabul ilmi, shine hadisi na 116. Kuma al-Imam Muslim ya rawaito shi yana babu qaulihi la ta'ti mi'atu sana. Al-Imam Muslim ya kawo hadisin a jere, ga hadisin Jabir, ga hadisin Abdullah bin Umar. Hadisin Abdullah bin Umar shine hadisi na 2537. Kaga sahabi na uku ya tabbatar da haka, hadisin muttafaqun alayh. Manzon Allah ya ce, sai dai tambayi sahabbai, kun ga wannan dare? Suka ce mun gani. Manzon Allah ya ce to daga yau idan aka samu shekara 100, duk wani ɗan adam da yake doron ƙasa ba zai saura ba, Allah zai karɓi ransa. Sai mutum na huɗu shine Anas bin Malik. Anas bin Malik ya ce shi ma sahabi ne, Allah ya kara masa yarda. Salla bina Rasulullah, manzon Allah ya mana sallah, da ya mana sallah sun mattaka ala gulami, sai ya jingina da wani yaro, ya dafa wani yaro. Faƙala sai ya ce ra'asu mi'ati sanatin, shekaru 100 cif daga yau, la yabqa ahadun mimman huwa ala dhahril ardi al yawma hayyun. Idan aka samu shekaru 100 daga yau, Manzon Allah ya ce babu sauran ɗan adam mai rai wanda zai tabbata rayayye a bayan shekaru 100 ɗin nan. To hadisin Anas ya zo da riwayoyi daban-daban. Wata riwayar bata inganta ba, wata riwayar ta inganta. Akwai riwayar da take da rauni inda ya ce haddathana ashabun nabi anna nabiyya qala la ta'ti mi'atu sanatin min al-hijra wa minkum aynun tatrif. Daga hijira ba za a samu shekara 100 ba alhali akwai wani daga cikin ku wanda idonsa yake kiftawa. Kaga ya ce daga hijira, wannan kuskure ne. Shi yasa riwayar bata inganta ba. Ba wai daga hijiran manzon Allah daga Makka zuwa Madina ba. Daga wannan ranar da annabi ya faɗi magana, kamar yadda ya zo cikin hadisin Abdullah bin Umar, ara'aitakum laylatakum hazihi, kaga yana maganan daga wannan daren da annabi ya faɗi maganar, ba da a samu shekara 100 alhali akwai wani ɗan adam mai rai daga cikin waɗanda annabi ya faɗa a wannan daren ya kasance yana da rai ba. Akwai hadisin Anas. Anas ya ce kana ajra'un nasi ala mas'alati rasulillahi al-a'rabu, waɗanda suka fi ƙarfin hali su yi tambaya ga manzon Allah su ne larabawan ƙauye, mutanen ƙauye su ne suka fi ƙarfin halin yin tambaya ga annabi sallallahu alaihi wasallam, domin su musulmai da ke cikin Madina annabi ya hana su, manzon Allah ya hana mutum ya ringa yawan tambaya. La tasalu an ashiya in tubda lakum tasu'ukum, da Allah ya tabbatar da shi a cikin Alkur'ani. To amma mutumin da yake kauye bai san wannan dokar ba, saboda haka in ya taho zai yi tambaya ga annabi. Wa atahu a arabiyyun, sai ga wani balaraban kauye ya shigo Madina. To kala sai ce ya Rasulullah, mata sa'atu, yaushe sa'ar ƙarshe za ta tabbata? Falam yujibhu bi shay'in, bai amsa masa da komi ba, annabi bai bashi amsa ba. Hatta atal masjida, sai da annabi ya isa masallaci, balaraban yana bin shi. Fa salla fa akhaffa salata, da annabi ya shiga masallaci yayi sallah, ya sassauta sallar shi, wato kamar tahiyatul masjid kenan. Thumma aqbala al-a'rabi wa qala, annabi sai ya ce aina sa'ilu an sa'ati, ina mai tambaya game da sa'ar ƙarshe ɗin nan? Wa marra bihi sa'adun ad-dawsi, wani yaro ya zo wucewa ana ce masa Sa'adu Dausi. Fa qala, sai manzon Allah ya ce in yu'ammar hada, idan wannan yaro Allah ya bashi tsawon rai, hatta ya akula umrihi, har ya gama rayuwarsa, la yabqa minkum aynun tatruf, to ku sauran dukkan ku babu wanda zai saura wanda idonsa yake kiftawa. Wannan yaro in ya gama rayuwarsa, to duk wani sahabi ya mutu, babu saura. Hadisin yana al-musnad al-imam Abi Ya'la. To mutum na biyar shine Sufyan bin Wahb al-Khawlani. Yace sami'tu Rasulullahi yaqul, na ji manzon Allah yana cewa la ta'ti al-mi'atu wa ala dhahri al-ardi ahadun baqin, shekara 100 ba za su zo ba alhali akan doron ƙasa akwai wani ɗan adam da ya saura. Shekaru 100 ba za su zo ba alhali akwai wani ɗan adam a doron ƙasa wanda ya saura. To shi wannan sahabi da ya rawaito hadisin ya ce fa haddasu biha ibn Hujayra, shine Abdurrahman bin Hujayra al-Masri, sai ya gaya ma wani malami ya karantar da shi wannan hadisi. Fa dakala Abdurrahman bin Hujayra ala Abdul Aziz bin Marwan bin Hakam, wannan a Misra. Ana nan akwai wani gwamnan Masar, gwamnan Misra shine Abdul Aziz bin Marwan bin Al-Hakam, baban shi shine Marwan bin Al-Hakam, ya nada shi gwamnan Misra. Hijiran annabi tana da shekara 65 a wannan lokaci. Kaga an samu shekaru masu yawa a bayan rasuwar manzon Allah. To shi wannan da aka gaya mishi hadisin sai ya shiga wajen gwamnan, sai ya gaya mishi wannan hadisin. Fasalahu Abdul Aziz an hadha hadis, sai shi gwamnan yake tambayansa game da wannan hadisin, ya ce kai wannan hadisi yanda aka ce idan aka samu shekaru 100 babu sauran ɗan adam da zai rage a doron ƙasa, me ake nufi? Fa haddasahu fa qala Abdul Aziz, ya ce ai ni ma ga wanda ya karantar da ni hadisin.
Saboda haka sai aka nemo Sufyan bin Wahb al-Khawlani, wanda shine sahabin manzon Allah. Fa haddasa, da ya karantar da gwamnan wannan hadisin, sai shi gwamnan ya ce, fala'allahu ya'ni la yabqa ahadun mimman kana ma'ahu ila ra's al-mi'a. Shi gwamnan sai ya ce, ni a fahimta ta abin da annabi yake nufi, duk wanda ke da rai a lokacin da manzon Allah ya faɗi wannan maganar, to ba zai tabbata yana da rai ba daga ranan idan aka samu shekara 100 Allah zai karɓi ransa. Mai rai a lokacin ba wanda za a haife shi a daga baya ba. In ji gwamnan ya ce, ni a fahimta ta kenan. Faƙalu Sufyan, sai Sufyan bin Wahab al-Khawlani ya ce, to ni dai haka za sami ita Rasulullah ya ku, ni dai iya abin da na ji manzon Allah ya faɗa kenan. So kaga an samu sahabbai mutum biyu da suka yi kuskuren fahimtar maganar manzon Allah. Waɗannan sahabbai guda biyu, wancan Uqbatu bin Amr, gwamnan Sayyidina Ali, yayi kuskuren fahimta, shi yana ɗauka duniya za ta ƙare a bayan shekara 100, shine abin da manzon Allah ya faɗa. To haka kuma wannan sahabin Sufyan bin Wahb al-Khawlani, shi ma yana ɗauka abin da annabi ya faɗa, duniyar wato za ta ƙare ne a bayan shekara 100. Da sai ga shi kamar yadda Sayyidina Ali yake ma wancan sahabi gyara, shi ma wannan gwamnan sai ya zamanto yana ma wannan sahabin gyara, yana nuna masa shi fahimtarsa ba haka annabi yake faɗi ba. Shi yasa al-Imam al-Hakim a littafinsa al-Mustadrak, al-Imam al-Hakim, hadisi na 8533, ya ce wa dalilul wadihu ala sihhati qawli amir al-mu'minin Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. In ka dubi waɗannan shugabanni guda biyu, Sayyidina Ali da kuma wannan gwamna ɗin Abdul Aziz bin Marwan bin al-Hakam, abin da suka faɗa sai zamanto shine yake fassara hadisin manzon Allah. Inna ma arada ma alal ardi zalika al-yawmi mauludun qad wulida. Abinda annabi yake cewa wanda aka haife shi a ranar da manzon Allah ya faɗi wannan maganar, to ba zai samu shekara 100 yana da rai ba, Allah zai karɓa. Ya ce alaihi mi'atu amin min zalika alwaqti alladhi khatabahum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bi hadha al-khitab, la anna man yuladu ba'da zalika al-am la ya'ishu mi'ata sana. Ba wai annabi yana nufin wanda duk aka haife shi bayan ranar, a bayan ranar da manzon Allah ya faɗi wannan maganar, wanda duk aka haife shi ba zai shekara 100 ba. Shine ya ce ala tara anna amiral mu'minin aglava fihi alqawl li Abi Mas'ud al-Ansari min kibari sahaba. Baka ganin yadda Sayyidina Ali ya nuna ma wannan sahabi kuskurensa, shine Uqbatu bin Amr, kuma gashi Uqbatu yana cikin manyan sahabban manzon Allah. Yanzu an samu sahabbai mutum biyar, mutum na shida shine Abu Zarrin al-Ghifari. Abu Zarrin al-Ghifari, Allah ya kara masa yarda. Shi Abu Zarrin ya ce innahum kanu ma'a Rasulillahi fi ghazwati Tabuk, sun tafi yaƙin Tabuka. Wannan ya gwada cewar annabi ya daɗe yana faɗin wannan kalma din. Annabi ya maimaita wannan magana ga sahabbai ba lokaci ɗaya ba. An tafi yaƙin Tabuka, fa atau ala wadin, aka iso wani kwari. Wannan kwari shine birnin Samudawa. Lokacin da annabi ya taho wannan kwari, sai manzon Allah ya ce musu innakum biwadin mal'unin, kun iso wani kwari tsinanne, in ji manzon Allah. Kun iso wani tsinannen kwari, fa asri'u, saboda haka ku yi sauri. Farakiba farasahu, manzon Allah ya hau dokinsa, fa dafa'a, manzon Allah ya kama hanzari, wa dafa'a nasu, mutane suna sauri, ana saurin a wuce wannan kwarin, a wuce ainihin alƙaryar Samudawa. Annabi baya son ma musulmai su daɗe a wannan gurin, maza maza a yi a wuce. Kuma wannan ita ce sunnar Manzon Allah. Wato idan Allah ya hallaka wata al'umma, to kar ka yadda ka je gurin, saboda in Allah ya hallaka al'umma, to wannan gurin yana tare da fushin Allah. In ka tafi kamar kana neman fushin Allah ya sauka a kanka ne. Bal abin da manzon Allah ya ce masa habbai, Man i'tajana ajina aw man kana tabakha qidran falyakubbaha. Duk wanda ya kwaba kulli ko aka samu mutum ya dafa tuwo, in dai da ruwan wannan garin ne, da wanda ya ɗebi ruwan garin ya kaɗa miya, manzo Allah ya ce duk su zubar, kar ka yadda ma ka ci ruwan wannan garin. Manzo Allah ya ce kar ka ci wannan, wato kar ka sha ruwan wannan garin. Me yasa? Saboda nisantar wannan garin shi yafi dacewa. Saboda haka zaka samu annabawan Allah, idan Allah ya hallaka mutanensu, to barin gurin suke yi. Annabi Salihu a lokacin da aka hallaka jama'a shi ya bar gari ya dawo Makka, a nan ya rasu. Duk wani annabin da ka ji an ce Allah ya hallaka mutanen shi, bai dawo ya zauna a garin ba. Fama za ka gani a zamaninmu na yau, saboda buɗe ido, musamman turawa suna sha'awar tafiya irin waɗannan kufayi, alhali bala'i ne. Shi ne manzon Allah sai ya ce ana cikin tafiyar, in ji Abu Zarri, sai manzon Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, innahu laysa al-yawma nafsun manfusatun, babu wani rai na mutum da aka haife shi a yau ya ati alaiha mi'atu sanatin, wanda shekaru 100 za su iso gare shi. Kaga hadisin Abu Zar al-Ghifari shi ma ya tabbatar da haka. Allah ya kara masa yarda. Annabi ya faɗa a lokacin da aka tafi yaƙin Tabuka, ana dawowa, a lokacin da aka ratsa ta gidajen Samudawa, lokacin ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. Mutum na bakwai shine Buraida, Allah ya kara masa yarda, Buraida bin al-Husayb. Buraida ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tanqadi mi'atu sanatin wa aynun tatrifu, shekaru 100 ba za su wuce ba alhali akwai wani ido da yake kiftawa. Allah zai hallaka mutane masu rai a yau. Mutum na takwas shine Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yarda. Lamma raja'a an-nabiyyu min Tabuka, shi kuma hadisin Abu Sa'id al-Khudri ya ce lokacin da annabi ya dawo daga yaƙin Tabuka, kaga shi Abu Zar al-Ghifari hadisin sa annabi ya faɗa ne da ake ana dawowa daga yaƙin Tabuka, shi kuma Abu Sa'id al-Khudri ya ce annabi ya gama dawowa. Sa'aluhu an sa'a, sai mutane na tambayar sa yaushe ne sa'ar ƙarshe za ta kasance. Kaga ya dace da hadisin Jabir bin Abdullah, Allah ya kara musu yarda. A lokacin da annabi ya dawo daga yaƙin Tabuka, sai mutane ke tambayar manzon Allah yaushe sa'ar ƙarshen duniya za ta kasance. Faqala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce la ta'ati mi'atu sanatin, shekaru 100 ba za su zo ba, wa 'alal ardi nafsun manfusatun al-yawm, a samu wani mutum mai rai a yau. Idan aka samu shekaru 100, duk wani mai rai a yau ba zai kasance yana da rai ba, Allah zai karɓi ransa. To wannan hadisi na Abu Sa'id al-Khudri yana sahihu Muslim. Al-Imam Muslim ya kawo hadisin Abu Sa'id al-Khudri, hadisin Abdullah bin Umar, hadisin Jabir bin Abdullah, ya jera su a wuri guda. Shine hadisi na 2539. Da sai mutum na tara shine Abdullah bin Umar har yanzu, wanda ya tabbatar da wannan hadisi, kuma ba su kaɗai ba ne, ba su kaɗai ba ne. Idan ka samu littafin Majma'uz Zawa'id na al-Imam al-Haythami, zaka ga ya jera sunayen sahabban Annabi Muhammad waɗanda suka ruwaito hadisai da suke tabbatar da wannan, hadisai da suka tabbatar da wannan sahabbai daban-daban. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa duk mutumin da yake da rai a wannan ranar da manzon Allah ya faɗi wannan maganar, to bayan shekara 100 ba za a same shi da rai ba, Allah maɗaukaki zai karɓi ransa. Wannan shine abu na farko. Kaga hadisin yana da riwayoyi daban-daban, amma al-Imam Bukhari ya kawo riwayan Jabir ne kadai a nan. To akwai buƙatar a ce mun yi sharhi kan wannan maganar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu, wannan hadisin yana cikin dalilai waɗanda suke tabbatar da cewa babu wani annabin Allah da yake da rai a doron ƙasa a yau. Babu wani annabin Allah Tabaraka wa ta'ala wanda yake da rai a yau, babu shi. Wannan yana daga cikin hujjoji da malaman sunna suke tabbatarwa. A sharhin Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, wato sharhin Sahihul Bukhari, da mujallar na biyu shafi na 95, saboda hadisin Abdullahi bin Umar ya taho a babu samir, babu samari, wanda al-Imam Bukhari yayi a farkon babu yana Kitabul Ilmi. Da Ibn Hajar ya ce wa kadhalika waqa'a bil istiqra, kamar yadda manzon Allah ya faɗi wannan magana, sahabbai daban-daban sun ji, sun tabbatar annabi ya faɗi wannan magana sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce duk wani mai rai a ranar da annabi ya faɗi wannan magana ba zai wuce, ba zai samu shekara 100 su wuce shi yana da rai ba. Duk duniya, annabi ya ce duk duniya, duk wani ɗan adam mai rai a ranar da manzon Allah ya faɗi wannan magana ba zai wuce shekara 100 ba, Allah zai karɓi ransa. Idan ka ƙirga daga ranar da manzon Allah ya faɗi maganar, idan aka samu shekaru 100, wasu mutane ne a doron ƙasa ba waɗanda suke da rai a lokacin ba. Haka manzon Allah ya faɗa. To shine Ibn Hajar ya ce sai malaman hadisi sahabbai sai suka yi la'akari da wannan magana ta manzon Allah, sai ya zama ana lura, ana kirgawa, ana ƙirga shekarun daga ranar da annabi ya faɗa ɗin. Shine ya ce bil istiqra'i waqa'a bil istiqra'i, yanda annabi ya faɗa sai ya tabbata, ba a samu kuskure ba. Yanda manzon Allah ya faɗa wallahi sai ya tabbata haka. Da aka ƙirga daga ranan shekaru 100 daga ranar da manzon Allah ya faɗa, fa kana akhira man dubita amruhu mimman kana mawjudan hina idhin, wanda da yake da rai a lokacin da annabi ya faɗi wannan magana, da aka dubi doron duniya daga cikin sahabbai sai aka tara su mutum ɗaya tak ya rage, shine Abu Tufail Amir bin Wasila, wanda shi ma ya rasu shekaru 100 suna cika. Waɗannan shekaru 100 suna cika, Allah ya karɓi ransa yanda annabi ya faɗa. Wanda shi yake nuna maka mu'ujizar manzon Allah. Wato Allah ya ba ma annabi mu'ujiza mai yawan gaske. Babu annabin da Allah ya bashi mu'ujizozi kamar manzon Allah. Saboda haka yasa aka samu malaman da suka rubuta littafai musamman na ƙirga mu'ujizar manzon Allah, suna da yawan gaske. Wannan mu'ujiza ce ta annabi Muhammad. Manzon Allah ya ce duk duniya, duk duniya babu wanda zai kasance yana da rai daga wannan ranar da manzon Allah ya faɗa idan aka samu shekaru 100, sai aka samu sahabi na ƙarshe da ya rasu shine Abu Tufail Amir bin Wasila, yana tare da Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah ya kara musu yarda gaba ɗaya. Ibn Hajar ya ce wa qad ajma'a ahlul hadith, saboda haka duk malaman hadisi fahimtar su ta zo ɗaya ala annahu kana akhiras sahabati mautan. Duk sahabbai waye ya rasu na ƙarshe, waye ya rasu daga cikin sahabban manzon Allah na ƙarshe, malaman hadisi gaba ɗaya sun yadda babu jayayya, mutum na ƙarshe shine Abu Tufail Amir bin Wasila, Allah ya ƙara masa yarda. To don haka abin da manzon Allah ya faɗa baya faɗuwa, dole sai ya tabbata, saboda Allah ke sanar da shi. Allah yake sanar da annabi sallallahu alaihi wasallam al'amura. Don haka duk abin da manzon Allah ya faɗa zaka ga ya tabbata, saboda mu'jiza ce. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Al-Imam Bukhari yana cikin malaman da suke kafa hujja da wannan hadisi akan cewa al-Khadiru akwai annabawa daga cikin magabata, akwai al-Khadir, akwai annabi Ilyas. Al-Imam Bukhari yana cikin malaman da suke cewa waɗannan annabawan ba su da rai, saboda wannan magana ta manzon Allah, tunda annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da duk wata halittar da ke doron ƙasa, manzon Allah ya ce babu mutumin da shekaru 100 za su same shi nan gaba yana da rai.
Kaga ya gwada cewa inda akwai wani annabi wanda bai rasu ba, babu shakka da manzon Allah bai faɗi wannan magana ba. Ko kuwa da annabi ya yi kuskure ma maganarsa sai ya ce banda annabin Allah Al-Khadir da kuma Ilyasu alaihi assalam. Manzon Allah bai ware su ba. Manzon Allah bai ware su ba. La yabqa mimman huwa ala dhahril ardi ahad. Manzon Allah ya ce duk wanda ke doron ƙasa babu wanda zai saura idan aka samu shekaru 100 nan gaba. Haka annabi ya faɗa. Kaga ba wai ya ce sahabbai na kaɗai ba. Da annabi ya ce sahabbai na kaɗai sai ya ce to mai yiwuwa banda Al-Khadir banda Ilyas saboda annabawa ne. Saboda annabawa ne. To babu shakka akwai malaman da su suna ganin waɗannan suna da rai har yanzu. Al-Khadiru da kuma Ilyas, annabawan Allah alaihi assalam. Daga cikinsu akwai al-Imam an-Nawawi. Ka duba, babban malamin hadisi ne, amma yana da fahimtar cewa Al-Khadir da Annabi Ilyas suna nan da rai har yanzu. Al-Imam Bukhari yana cewa wannan hadisin ya gwada babu wani mai rai a doron ƙasa wanda zai tabbata a bayan shekaru 100. Saboda haka fa huwa amun, hadisi ne wanda ya game kowa. Akwai malaman da suke cewa lamun da ya taho a wannan hadisin fil ardi ahdiyya, wal muradu ana cewa ardul Madina, aya ƙasar Madina annabi yake faɗa. Ibnu Hajar ya ce duk wannan ba gaskiya ba ne. Wal haqqu annaha lil umum. Annabi ya faɗi magana ko magana ta game kowa da komai, wata tanawalu jami'a bani adam. Wannan magana ta manzon Allah ta shafi duk 'yan adam. Saboda haka duk inda mutum yake, in dai yana doron ƙasa a wannan lokaci da annabi ya faɗi wannan magana, ba za a samu shekara 100 yana da rai ba, Allah zai karɓi ransa. To amma al-Imam an-Nawawi sai ya ce to a nan tunda annabi yana cewa a doron ƙasa, kaga kenan al-Khadir ya fita daga wannan lissafi, saboda al-Khadir kana hina izin min sakinil bahri. Shi annabi al-Khadir yana zama a teku ne. Tunda annabi ya ce a doron ƙasa, kaga banda annabi al-Khadir kenan. Sannan kuma ana cire annabi Isa alaihi salam. Me yasa aka cire annabi Isa? Wa huwa hayyun li'annahu fi samai. Annabi Isa ba a nan ƙasa yake ba ai. Shi annabi duk maganar da yake ya ce mimman huwa ala dhahril ardi, wanda yake raye a doron ƙasa. Shi ko annabi Isa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Kaga annabi Isa ba a doron ƙasa yake ba, Allah ya ɗaga shi ya kai shi wani waje wanda Allah shi ya sani, amma ba a doron ƙasa yake ba. Saboda haka annabi yana magana akan duk wanda ke doron ƙasa, wanda yake doron ƙasa ba zai tabbata mai rai ba a bayan shekaru 100 daga wannan rana. Wanda shine hujjar al-Imam al-Bukhari. Kuma babu shakka ba wannan kaɗai bace hujja. Akwai aya ta Alƙur'ani wanda malamai suke kafa hujja da ita, ita ce aya ta 34 ta Suratul Anbiya. Allah madaukake ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablikal khulda, babu wani ɗan adam da muka sanya mar dawwama kafin zuwanka ya kai Muhammad. Babu wani ɗan adam da muka sa masa dawwama kafin zuwanka. Shine sai Allah ya ce afa in mitta fahumul khalidun, in kai ka rasu su dawwama za su yi? Babu wanda zai dawwama a doron ƙasa. Allah ka kyauta ƙarshen mu. To wannan aya ta gwada cewa kafin zuwan manzon Allah babu wani mai dawwama, babu wani annabi da ya dawwama. Wannan ayar ba ta ma buƙatar wani tawili. Dalilun qat'iyyun ala anna Allah azza wa jalla lam yaj'al al-khulda li basharin. Allah bai saka dawwama ga wani ɗan adam ba, kana qabla annabi sallallahu alaihi wasallam aw ba'dahu. Wanda ayan abin da take karantar da mu kenan. Wa ma ja'alna li basharin min qablika, babu wani ɗan adam da muka sanya ma al-khulda dawwama kafin zuwanka ya kai Muhammad. To kaga ya gwada cewa al-Khadiru, annabi Ilyas da sun rasu. Sannan dalili na uku, musadimu li adillati al-aqli, ya saba ma tunanin ɗan adam, saboda shi mutum in dai haihuwarsa aka yi to babu shakka yana mutuwa. Ka'ida ce, duk wanda aka haifa to kusa ya rasu. Idan aka ce akwai wasu mutane da ba sa mutuwa a doron ƙasa, Idan aka ce Annabi Isa an kai shi wani wuri, wannan kuma rayuwarsa ba za mu iya kiyasinsa, ba za mu iya kiyasi mu kwatanta wancan rayuwa ta Annabi Isa da rayuwar da muke a doron ƙasa ba. Tunda Allah ya ɗauke Annabi Isa daga doron ƙasa, shi yasa al'amarinsa ya zama daban. Duk wani hukunci da za ka yi akan Annabi Isa, za ka shiga ilimin gaibi ne, haɗari ne, saboda babu wanda ya sani sai Allah. Allah shi ya ɗauke Annabi Isa ya kai shi wani waje, bai gaya mana inda ya kai shi ba. Ya ba shi wata rayuwar da ba irin tamu ba ce, tunda ba doron ƙasa yake ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin waɗannan hadisai manzon Allah yake cewa wanda yake da rai a doron ƙasa, kaga wanda ke rayuwa kenan, rayuwa irin ta mutane da ake a doron ƙasa. Idan aka ce yau akwai wani mutum yana doron ƙasa bai mutu ba kafin zuwan manzon Allah, har ma bayan rasuwar manzon Allah, to babu shakka wannan ya saba ma al'ada. Wannan ya saba ma al'ada da aka sani na rayuwar mutane, saboda shi mutum an sani yana da ranar da Allah Tabaraka wa ta'ala yake karɓar ransa. Amma babu shakka akwai labarai da aka samu game da Annabi Al-Khadir da kuma Annabi Ilyas alaihi salam. Labarai da aka samu kamar kashi huɗu. Na ɗaya, labarin Anas bin Malik. Anas ya ce, kunna ma annabi fi safarin, mun taɓa kasancewa tare da annabi muna cikin wata tafiya. Fa nazala munzalan, annabi ya samu wani wuri ya sauka, aka yi zango. To da aka yi zango, fa idza rajulun fil wadi, Anas da ya ba da labarin ya ce sai na ji wani mutum a kwari yana cewa Allahumma ja'alni min ummati Muhammadin almarhuma, ya Allah ka sani cikin al'ummar Annabi Muhammad, al'ummar da aka yi mata rahama, almaghfuri laha, al'ummar da an mata gafara, almusabi laha, al'ummar da ake ba ta lada ba ta yi aiki ba. Anas ya ce na ji wannan addu'a daga nesa, wani mutum yana addu'a yana kwari. Fa asharaftu alal wadi, sai na leƙa wannan kwarin, in ji Anas. Fa idza rajulun, sai na ga wani mutum ne, tuluhu min 300 zira'in, tsawonsa ya kai zira'i 300. Fa kala, sai mutum ya ce min, man anta, kai ne wa? Kultu, sai nace, Anas khadim Rasulillah, ni ne Anas mai hidimar manzon Allah. Kala, sai ce, wa aina huwa, ina manzon Allah yake? Kultu, sai nace, huwa za, gashi can, yasma'u kalamaka, shi ma ya ji magana da kake, addu'an nan da kake ya ji ta, kamar yanda ni na ji, na leko in ga waye. Kala, sai ya ce, aqri'uhu salama, ka je ka karanta wa annabi sallama, wa qul lahu, idan ka je ka ce masa akhuka Iliyasu yuqri'uka salama, dan uwanka Annabi Iliyasu yake karanta maka wannan sallama. Fa ataituhu, sai na zo ga annabi inda annabi yayi zango sallallahu alaihi wasallam, fa akhbartuhu, na bashi labari. Fa ja'a, sai annabi ya tashi ya zo, yana zuwa hatta tanakahu, sai ya rungumi Annabi Iliyas. Sun maka'ada, sai suka samu guri suka zauna da Annabi Muhammad da Annabi Ilyas, ya tahaddasa ni, suna ta hira suna zance. Faƙala, sai ya ce, ya Rasulallah, in ji Annabi Ilyasu, inni inna ma akulu fi sanati marra, ni sau ɗaya nake cin abinci a shekara. Wa hadha yawm fitri, kuma yau shine ranar cin abinci na, saboda haka bari a kawo min abinci na mu ci tare da kai. Fa akulu ana wa anta. Fa nazala alaihi ma ma'idatu minas sama, sai ga wani kabaki ya sako daga sama, abinci daban-daban a kansa. Alaiha khubzun wa hutun, akan wannan kabaki ya zan abincin da aka saukar ma annabi akwai kifi, akwai abin da ya shafi waina da sauransu. Wa akala, suka ci. Wa sallaya al'asara, sai suka yi sallar la'asar tare. Summa wada'ahu, sai ya masa bankwana. Fara'aituhu, Anas ya ce sai na ga Annabi Iliyasu mashafi sahabi, ya taka tafiya yadda kake hawa bene, haka ya taka yana hawan wato gajimare na hawan sama'i wanda ya tafi da shi sama. Wannan ya zo cikin riwaya ta al-Imam Daraqutni, hadisin Anas bin Malik. Na biyu, hadisin Abdullah bin Abbas marfu'an. Abdullah bin Abbas shi kuma ya ba da wannan labari, annabi ya ce, Yajtami'u al-Khadir wa Ilyas kulla amin fil mawsimi. Da annabi al-Khadiru da kuma annabi Ilyasu suna haɗuwa duk shekara idan aka tafi aikin haji. Duk aikin haji da za a yi, annabi al-Khadiru da annabi Ilyas suna haɗuwa. Fa yahliqu kullum minhuma ra'sa sahibihi. Idan an gama aikin haji ana yin aski, to sai ya zama annabi Ilyas zai aske kan al-Khadiru, shi kuma ya aske kan annabi Ilyas. Wato sai suna ma juna aski. Wa yatafarraqani ala haula'i kalimati, to sai su rabu bayan wannan yama wannan aski, wannan yama wannan aski. Idan za su rabu sai kowannen su ya ce bismillahi masha Allah, bismillahi masha Allah, la quwwata illa billah, masha Allah, kullu ni'matin fa min Allah, masha Allah, alkhairu kulluhu bi yadillah, masha Allah, la yasrifu su'a illa Allah. Idan sun faɗi wannan kamar kalma ta bankwana kenan. Wannan hadisin Abdullah bin Abbas. To shine sai manzon Allah ya ce faman qala ha salasa marratin idza asbaha, in ka faɗi wannan sau uku da safe, amina min alharqi wal gharaqi was saraqi. Wanda yayi wannan addu'a da annabi al-Khadir da annabi Ilyasu suke yi, idan ka yi da safe to Allah zai amintar da kai, Allah zai kuɓutar da kai, gobara ba za ta same ka a wannan ranar ba, ambaliyar ruwa ba zai same ka ba, sata ma ba za ta same ka ba. Sai ya ce insha Allah ta'ala. Ibn Hajar ya kawo hadisin Abdullah bin Abbas a cikin Fathul Bari, sai ya ce isnaduhu da'ifun, hadisin bai inganta daga manzon Allah ba. Hadisin Anas bin Malik bai inganta ba, yana silsilatu da'ifa hadisi na 5529, haka nan da'iful jami'i sagir hadisi na 2940. Labarin babu wanda ya inganta daga cikinsu. To sannan akwai labari na uku, shi wanda shine wanda Ibn al-Jawzi ya kawo duk waɗannan labaran a littafinsa da ake kira Kitabu Musirul Azmi Sakin, yana shafi na 263. Labari na uku Sayyiduna Ali ya bayar, Allah ya kara masa yarda. Sayyiduna Ali shi kuma ya ce yajtami'u fi kulli yawmi Arafa, duk shekara idan an tafi aikin haji a ranan Arfa, da mala'ika Jibrilu da Mika'ilu da Israfilu da Alkhadiru alaihimussalam suna haɗuwa a filin Arfa. Fa yaqulu Jibril, shi mala'ika Jibrilu zai ce ma sha Allahu la quwwata illa billah. Mala'ika Jibril Mika'ilu zai ce ma sha Allahu kullu ni'matin min Allah. Mala'ika Israfilu zai ce ma sha Allahu alkhairu kulluhu biyadillah. Al-Khadir alaihi salam zai ce ma sha Allahu la yarfa'u su'a illa Allah. Summa yaftariquna, sai sun yi wannan addu'a kafin nan za su rabu. Fala yajtami'una ila qabilin fi misli zalika al-yawmi, ba za su sake haɗuwa ba sai bayan shekara guda idan an tafi aikin haji kuma a Arfa a wuri guda. Kaga kenan a wannan gurin kadai suke haɗuwa. Wannan hadisin Sayyidina Ali. Sannan akwai hadisin da Ibn al-Jawzi ya sake kawowa. Wannan hadisin ba a ba da labarin sunan mutumin da ya faɗa ba, amma shi wannan mutumin da ya ba da labarin ya ce ya kasance murabitan fi Baitul Maqdis bi Asqalan, yana ribat. Ribat shine zaman dako, zama akan iyaka, ya zamanto kana tsaron iyaka saboda kar kafirai su faɗo musulmai da yaƙi. To yana masallacin Qudus. Yace bainama asiru fi wadil Urdun, ina tafiya wani lokaci a wani kwari a ƙasar Jordan, idza ana bi rajulin min nahiyatil wadi, sai ga wani mutum ta gefen wannan kwari, qa'imun yusalli, na gan shi yana sallah. Da na ga mutumin yana sallah, fa idza sahabatun tudhilluhu min ash-shamsi, sai na ga ga jimare yana masa inuwa, yana sallah. Mutumin yana da lema, leman gajimare ne, wato Allah ya turo gajimare yayi masa inuwa min ash-shamsi saboda hasken rana. Fa waqa'a qalbi annahu Ilyasun nabi, tunani na sai ya bani cewa wannan mutumin shine annabi Ilyasu alaihi salam. Saboda haka fa a ce tuhu, sai na zo wajensa, ya zo ya samu wannan mutumin da yake sallah, fa sallamtu alai, na yi masa sallama.
Yana sallan sai na yi mai sallama. Fan fatala min salatihi, lokacin da ya gama sallah, faradda alayya salama, sai mayar min da sallama. Sai na ce, man anta yarhamuka Allahu, kai kuwa malam wane ne kai, Allah ya maka rahama. Falam yarda alayya shay'an, bai bani amsa ba. Fa'atul qawla marratayn, na sake mar tambayan nan sau biyu. Fa qala, sai ya ce, ana Iliyasu nin nabiyyu, ni ne annabin Allah Iliyasu. Lokacin da ya bani wannan ansan, fa akhadhatni ri'datun shadida, sai makyarkyata mai tsanani, bari jikinsa sai yana kadawa, ya samu firgita. Kashitu ala aqli, saboda fargabar da, saboda barin da jikina yake, sai da ne fargabar kada ya taba hankalina. Saboda haka sai na ce masa, in ra'aita rahimakallahu an tad'uli, ina roƙon kamin addu'a an yazhaba anni ma ajidu, wannan bari da jikina ya kama yi, kai min addu'a Allah ya raba ni da shi, hatta a fama hadisaka, dan in fahimci maganarka. Fada ali, sai ya min addu'a da wasu kalmomi: ya barru ya rahimu ya hayyu ya qayyumu ya hannanu ya mannanu. Fa zahaba anni, yana wannan addu'a sai ma kuntu ajidu, wannan bari da jikina ya kama sai na rabu da shi, sai zama ya samu lafiya. To sai mar tambaya, ila man bu'ista, ka ce kai ne annabi Iliyasu, suwaye jama'an da Allah ya aike ka zuwa gare su? Kala, sai ya ce, ila ahli Ba'ala Bakka, mutanen Ba'ala Bak. Wannan garin Ba'ala Bak yana Lebanon a yanzu, kilomita 65 ne tsakaninsa da Beirut, yana Lebanon. Garin da Allah ya tura annabi Ilyas alaihi salam shine Ba'ala Bak. Yace mutanen Ba'ala Bak ne. Sai na ce, fa hal yuha ilayka al-yawm? To tun da lokacin da aka tura ka ga waɗannan mutanen lokacin ya wuce, shin har yanzu ana maka wahayi? Kala, sai ya ce, mundu bu'itha Muhammadun, tun da Allah ya aiko Muhammadu khatamun nabiyyi na cikon annabawa, fala, ya ce wahayi bai sake saukowa gare ni ba. Qultu, sai na ce, fa kam min al-anbiya fil hayat, annabawa nawa suke da rai a yau? Kala, sai ya ce, ana wal khadiru fil ardi, da ni da al khadiru muna da rai a doron ƙasa. Idrisu da Isa alaihi assalam fis sama'i, su kuma suna da rai a sama. Qultu, sai na ce, fa hal talqa anta wal khadiru, shin da kai da al khadiru kuna haɗuwa? Kala, sai ya ce, na'am, muna haɗuwa fi kulli amin ba arfatin, idan an tafi aikin haji, idan an tafi filin Arfa, a nan muke haɗuwa. Ya akhudhu min sha'ari wa akhudhu min sha'rihi, bayan an gama aikin haji sai in masa aski, shi ma ya min aski, kafin nan za mu rabu. To wannan hadisin yana Faidul Qadir, yana mujalla na 3, shafi na 504. Zaka samu labarai daban-daban game da Al-Khadiru da kuma Annabi Ilyas alaihi salam akan cewa suna da rai. Al-Imam Bukhari yana cikin malaman da suke kafa hujja da wannan hadisi da muka karanta akan cewa babu wani annabin da yake da rai kafin zuwan manzon Allah, inda yana doron ƙasa, saboda wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato ba malamin da yayi bayani mai tsawo kamar Muhammadu Aminu Shinkiti a tafsirin sa Adwa'ul Bayan. In ka dubi tafsirin Suratul Kahfi aya ta 65, yana mujallal na 4, shafi na 177. Muhammadu Aminu Shinkiti ya ce, i'lam, yana da kyau ka sani, annal ulama ikhtalafu fil Khadir, malamai fahimtar su ta saba game da al-Khadiru alaihi salam. Hal huwa hayyun ila al'an, shin al-Khadiru yana da rai har zuwa yanzu, aw huwa gairu hayyin, ko ba shi da rai? Bal mimman mata mimman madha min az-zamani, cewa al-Khadiru ya riga ya rasu daga cikin manzannin Allah waɗanda Allah ya aiko da annabawa waɗanda sun riga sun wuce. Fa zahaba kasirun min ahli ilmi ila annahu hayyun. Muhammadu Aminu Shinkiti ya ce malamai da yawa suna da fahimtar cewa Al-Khadiru yana da rai har yanzu. Me yasa? Da annahu shariba min ainin, saboda ya samu shan ruwa, akwai wata maɓuɓɓuga na ruwa Da ake kiranta ainul hayati, mabubbugan ruwa ne na rayuwa. Saboda haka in ka sha wannan ruwan, shikenan baka ba mutuwa. To shi Alkhadiru ya sha wannan ruwan, saboda haka yasa ba zai mutu ba. Sai ya ce wa mimman nasara alqawla bi hayatihi, daga cikin manyan malamai waɗanda suke da fahimtar cewa Alkhadiru yana da rai har yanzu, akwai al-Imam al-Qurtubi mai littafin tafsiri Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an. In ka dubi tafsirinsa na Suratul Kahfi, inda Allah ya ba da labarin Annabi Musa haduwarsa da Al-Khadiru alaihi assalam, al-Imam al-Qurtubi ya nuna fahimtarsa ita ce Al-Khadiru yana da rai, bai mutu ba. Hakanan al-Imam an-Nawawi a Sharh Sahih Muslim wa gairihi da sauran littafansa. Hakanan Ibn Salahi, wanda shi ma malamin hadisi ne. Hakanan al-Imam an-Naqashi wa gairuhu. Wato malamai manya daban-daban da yawa suna da fahimta cewa Al-Khadiru yana da rai. Idan kana so ka samu irin wannan labari, sai ka dubi tafsirin al-Imam al-Qurtubi, ya kawo Hikayatu Salihin, labarai da aka samu na mutanen ƙwarai waɗanda suke cewa anil Khadiri, al-Khadiru yana da rai, aksaru min an tuhsar. Yana cewa labaran sun fi ƙarfin a ƙirga, suna da yawa. Wa da'awahum annahu yahujju huwa wa Ilyasu kulla sana, cewa da Al-Khadiru da Annabi Ilyas a kowace shekara suna tafiya aikin hajji. Wa yarwuna anhuma ba'd al-adiya, har ma akwai wasu addu'o'i da ake ruwaitowa, sai a ce maka ga addu'ar Al-Khadiru alaihi salam, ga addu'ar Annabi Ilyas. Yace kullu zalika ma'rufun, wannan abu ne sananne. In ka dubi tafsirin al-Imam Qurtubi zaka gani. Wa mustanadul qa'ilina bidhalika, al-Imam Shinkiti ya ce to duk malaman da suke ganin waɗannan annabawa suna da rai, abin da suka dogara da shi da'ifun jiddan. Hadisin da duk aka dogara da shi yana da rauni sosai. Duk wani hadisi da za a dogara da shi a ce maka Alkhadiru yana da rai, Iliyasu alaihi salam yana da rai, wani hadisin yana da rauni. Li'anna galibahu hikayatun an ba'd man yudhannu bihi salah. Akasari zaka samu labari ne ake bayarwa game da wani malami, ba wai hadisin manzon Allah ba. Manamatun, koko a ce maka ai wani malami yayi mafarki ya haɗu da Alkhadir ko ya haɗu da Annabi Iliyasu. To akwai hadisi da aka samu, amma hadisan marfu'a, hadisin Anas da hadisin Abdullahi bin Abbas wanda muka karanta. Al-Imam Shinkiti ya ce wa kulluha da'ifun la taqumu bihi hujja. Duk waɗannan hadisan, hadisin Anas da hadisin Abdullahi bin Abbas, kowannen su yana da rauni, ba a kafa hujja da shi. Sai ce to amma daga cikin mafi ƙarfin hujja wanda ake kafawa inda alƙa'ili na bihi, malaman da suke ganin Alkhadiru yana da rai, malaman da suke ganin Alkhadiru yana da rai, waɗannan hujjoji da duk ake kafawa suna da rauni, amma akwai hujja da suke kafawa wanda yake da ƙarfi, wanda daga cikin dalilai masu ƙarfi, lamma tuwfiyan nabi, a lokacin da Allah ya amshi ran Annabi Muhammad, a lokacin da manzon Allah ya rasu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa sujjiya bi thawbin, lokacin da aka rufe manzon Allah da tufafi, mayafi, sahabbai sun ji hatafa hatifun min nahiyatil bait, sun ji wata murya ta gefen ɗakin da manzon Allah yake ciki. Sun ji wata murya, sun ji wata magana. Yasma'una sautahu wa la yarawna shakhsahu, suna jin muryar mutum amma ba sa ganin shi. Sun ji murya kadai, ba su iya ganin mutum. Abinda suka ji ana cewa: "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaikum ahlal baiti, kullu nafsin za'iqatul mauti, inna fillahi khalafan min kulli halikin, wa iwadan min kulli talifin, wa aza'an min kulli musiba, fabillahi fasiqu wa iyyahu farju, fa innal musaba man hurima sawaba." Wannan ita ce magana da suka sahabbai suka ji gefen wannan ɗaki da manzon Allah yake ciki, amma ba a ga mai magana ba, sai dai kawai an ji sallama, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu." Sai aka ce, "Assalamu alaikum ahlal baiti."
Sallama gare ku ya ku iyalan gidan manzon Allah. Kullu nafsin za'iqatul maut, sai aka karanta wannan aya. Kowane rai mai ɗanɗana mutuwa ne. Kaga kenan ana yi wa iyalan annabi ta'aziyya, domin ta'aziyya ita ce kwantar da hankalin wanda aka yi mai rasuwa. Saboda haka sai wannan sautin yana ta'aziyya ga iyalan manzon Allah, wato sai ya karanta wannan aya, kowane rai mai ɗanɗana mutuwa ne. Kaga kenan kar ku manta, shi kansa manzon Allah ba zai dawwama ba, Allah zai karɓi ran shi. Dama ya faɗa kuma yana cikin Alƙur'ani. Sai ya ce inna fillahi khalafan min kulli halikin. Shi Allah yana da madadi ga duk abin da ya mutu, komai ya mutu akwai madadinsa, akwai abin da Allah yake kawowa a madadin wannan wanda yake kwantar da hankali da shi. Wa iwaban min kulli talifin, duk abin da ka rasa kana samun musanyi, kana samun canji. Wa aza'an min kulli musiba, sannan akwai mai gabatar da ta'aziyya game da kowace musiba ta samu. Shine sai wannan sautin yana cewa fabillahi, don Allah, yana cewa fasiku, wato wanda ya kamata ku amince da shi, ku yarda da shi, shine Allah. Saboda an rasa manzon Allah, kar hankalinku ya tashi, tunda akwai Allah. Wa iyyahu farju, wanda ya kamata ku yi fatan ku samu yardansa shine Allah. Yana cewa fa innal musaba man hurima sawaba, ai babu wanda musiba ta same shi, babu mutumin da musiba ta ci shi sai mutumin da musiba da ta same shi bai samu lada a kanta ba. Babu shakka kowace musiba ta samu musulmi, idan yayi haƙuri yana samun lada a kanta. Amma akwai mutumin da in musibar ta same shi ba zai samu lada ba. Waye? Shine mutumin da bai yi haƙuri ba. Duk wanda bai yi haƙuri ba a lokacin da musiba ta auka gare shi, to ba shi da lada a wajen Allah. To shine sai Fashinkiti ya ce wannan sauti da aka ji, sahabbai suka ji, fakanu yarawna annahu al-Khadir alaihi salam, ya'ni ashabun nabi, sahabban annabi sai suna ganin muryar annabi al-Khadiru ne alaihi salam. Wato al-Khadiru ne yayi wannan maganar da sahabbai suka ji maganar ba su gan shi ba. Wannan ya taho ta bayanin al-Imam al-Qurtubi haka. Ya faɗa a cikin tafsirin nashi, ya kawo wannan misali na muryar da aka ji a bayan rasuwar manzon Allah. To shine shi Muhammadu al-Amin Shinkiti sai ya ce wal istidlalu ala hayatil Khadir bi asari ta'ziya ka hadha al-asar, a kafa hujja da wannan labarin akan cewa al-Khadiru yana da rai alladhi dhakarna anifan mardudun, ya ce wannan hujjar ma ana watsi da ita. Me yasa ake watsi da ita? Me yasa za a ce ba al-Khadiru ba ne? Yace ta fuskoki guda biyu. Na ɗaya, annahu lam yasbut dhalika bi sanadin sahihin. Labarin da aka yi magana cewa an ji wata murya tana gabatar da ta'aziyya ga iyalan manzon Allah a bayan rasuwar annabi sallallahu alaihi wasallam, ba a ga mutumin ba, wannan labarin bai samu hadisi ingantacce ba. Babu hadisi ingantacce, kaga kenan ba a kafa hujja da shi. Ibn Kasir ya faɗa a cikin tafsirinsa, wa hakan Nawawi ghayruhu bi baqa'il Khadr ila al'an thumma ila yawm al-qiyamati. Akwai babu shakka waɗanda suke ganin al-Khadir yana da rai, kamar al-Imam Nawawi, kamar al-Imam al-Qurtubi mai tafsiri, kamar Ibn Salah ila baqa'ihi, shi ma yana ganin al-Khadir yana da rai. Wa zakaru zalika hikayatun an salaf wa ghairihi, suna kafa hujja da waɗannan misalai da wannan labari da muka bayar. Sai ya ce wala yasihu shay'un bidhalika, duk wani labari da aka baka game da al-Khadiru cewa yana da rai, hadisin bai inganta ba. Wa ashharuha hadithu ta'ziyya, mafi shahara daga cikin hujjar da ake kafawa akan cewa al-Khadiru yana da rai shine labarin nan da muka bayyana na ta'aziyyar da aka yi ma iyalan manzon Allah. Sai shi Muhammadu Amin Shankiti ya ce wa isnaduhu da'ifun, isnadin hadisin shi ma yana da rauni. So kaga kenan cewar an ji murya ana ta'aziyya ga iyalan manzon Allah a lokacin da Allah ya karɓi ran annabi, wannan labarin bai samu hadisi ingantacce ba. Na biyu, ala fardi anna hadith at-ta'ziyya sahihun, ya ce muqaddara ma hadisin ya inganta, muqaddara Hadisin ya inganta. Ba shakka sahabbai sun ji murya ana ta'aziyya a bayan rasuwar manzon Allah. Sai ce wannan ma ba hujja da take nuna cewar Alkhadiru ne, ai murya kadai aka ji, an ji murya ba a ga mutum ba. Tana yiwuwa kuma wani aljani ne mumini yake ta'aziyya ga iyalan manzon Allah. Tana yiwuwa wani aljani ne, tunda babu inda aka ce Alkhadiru ne. Dalili kuwa, Alkhadiru mutum ne, Alkhadiru mutum ne, don haka ba zai yiwu a ce an ji muryarsa ba a gan shi ba. Amma suwaye Allah ya gaya mana ba a ganin su? Daga shedan sai aljanu. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahu. To kaga kenan ina aka ce an ji murya ana ta'aziyya ga iyalan manzon Allah ba a ga mai maganar ba, sai a ce aljani ne, amma ba za a ce mutum ba ne, don Alkhadir mutum ne. Yace da'awa anna zalikal mu'azzi huwa alkhadiru tahakkumun bila dalili. A ce wanda aka ji muryarsa ɗin nan Alkhadiru alaihi salam ne, ya ce wannan babu hujja akai, wato kamar shishigi ne ga abin da ya shafi hukunci na addinin Allah. Saboda haka al-Imam Muhammad al-Amin Shankiti da ya kawo waɗannan bayanai sai ya ce to akwai dalilai waɗanda suke nuna cewar da Alkhadiru da Annabi Ilyas gaba ɗayansu babu mai rai. Ya dinga ƙirga hujjoji waɗanda babu lokacin da za mu ƙirga waɗannan hujjojin. Ya kawo hadisai daban-daban. A ƙarshe sai ya ce fatahassala anna al-ahadith al-marfu'a allati tadullu ala wujud al-hadir hayyan baqiyan lam yasbut minha shay'un. Duk wani hadisi da aka ce maka al-Khadiru da Annabi Ilyasu suna da rai, babu wani hadisin da ya tabbata. Wa annahu qad dallat al-adillatu al-mazkura ala wafatihi. Abinda dalilai suka tabbatar shine cewa Al-Khadiru da Annabi Ilyas sun rasu alaihi assalam. Daga cikin malamai da suke ganin Annabi Ilyas da Al-Khadiru ba su da rai, kamar yadda muka ce akwai al-Imam al-Bukhari, babban malamin hadisi ne, Allah ya mishi rahama. Akwai Ibrahim al-Harbi, akwai al-Imam al-Muqri al-Hafiz Abul Husayn Ahmad bin Ja'far al-Munadi al-Baghdadi, Allah ya mishi rahama. Akwai Ibn al-Jawzi, akwai Ibn Taymiyyah, akwai Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin al-Manar al-Munif fi sahih wa da'if, wani hadisi wanda yayi magana akan hadisai da ba su inganta ba, musamman ya rubuta hadisi littafi shine al-Manar al-Munif. Wannan ƙaramin littafi yana da albarka. A ciki ya ce wa amma ijma'ul muhaqqiqin min al-ulama, malamai ƙwararru waɗanda suke da ilimin hadisi, fahimtar su ta haɗu akan cewar Alkhadiru da Annabi Ilyas ba su dare. Duk wani fitaccen malami, in ji Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, ya ce faqad zukira anil Bukhari, an samu bayanin al-Imam Bukhari akan cewa Alkhadiru da Annabi Ilyas ba su dare. Haka nan akwai Ali bin Musa ar-Rida anna al-Khadir mata wa anna al-Bukhari su'ila an hayatihi. An tambayi al-Imam Bukhari aka ce masa shin Al-Khadir yana da rai? Sai al-Imam Bukhari ya ce kaifa yakunu zalika wa qad qala an-nabiyyu, ta ya za a ce Al-Khadir yana da rai bayan annabi ya ce, kamar yadda muka karanta hadisan nan, ara'aitakum lailatakum hazihi, a hadisan Abdullah bin Umar, manzon Allah ya ce kun ga wannan daren? Sahabbai suka ce mun gani. Sai manzon Allah ya ce fa inna ala ra'si mi'ati sanatin minha, daga wannan dare in aka samu shekaru 100, la yabqa mimman huwa ala dhahril ardi ahad, babu wani wanda yake doron ƙasa a yau wanda zai saura idan aka samu shekaru 100 daga yau. Shine al-Imam Bukhari ya ce bayan annabi ya faɗi haka, sannan a ce akwai wani annabi mai rai a bayan rasuwar manzon Allah. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce wa mimman qala innal khadira mata, daga cikin waɗanda suke cewa al-Khadiru ya rasu, sai ya ƙirga sunayen waɗannan malamai fitattu, su ne kamar Ibrahim bin Ishaq al-Harbi, akwai Abul Hussein bin al-Munadi. Yace waɗannan malamai wa huma imamani, shugabanni ne ta wajen aqida da kuma ilimin hadisi. Wa kana Ibn al-Munadi Yuqabbihu qawla man yaqulu innahu hayyun. Shi wannan malamin idan ka ce Al-Khadiru yana da rai, to yakan aibanta maganarka. Wa haka al-Qadi Abu Ya'la, haka nan al-Imam Abu Ya'la yana cewa haka mautahu, ya ba da labari da aka samu daga al-Imam Ahmad bin Hanbal. Al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ce Al-Khadiru ya rasu, haka nan Annabi Ilyas ya rasu. Al-Imam Ahmad ya tabbatar da wannan, wanda ya zo ta labarin Al-Qadi Abu Ya'la. Shine sai ya ce amma dalilu min al-ma'qul. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce idan za mu kafa hujja ta hankali akan cewa Al-Khadir da Annabi Ilyasu ba su da rai, ya ce hujjoji guda 10 ne. Famin asharati awjuhin, ya ce zaka samu fuskoki guda 10 waɗanda suke tabbatar da cewa Al-Khadiru da Annabi Ilyas ba su da rai. Sai ya dinga kirgawa a littafinsa Al-Manarul Munif, kamar yadda Muhammad al-Aminu Shankiti ya dinga kirgawa da ya ɗauko ta bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Allah madaukake musu rahama. Daga cikin malaman da suke ganin Al-Khadiru da Ilyasu ba su da rai alaihi assalam akwai Ibn Kasir mai tafsiri, kamar yadda al-Imam al-Qurtubi mai tafsiri yake ganin Al-Khadiru yana da rai da Annabi Ilyas, shi kuma Ibn Kasir yana ganin ba shi da rai. Wanda malaman da suka tabbatar ba su da rai suna da yawa, babu shakka. Malaman sunna da yawa sun tabbatar da cewa Al-Khadiru da Annabi Ilyas ba su da rai. Ba wanda ya yi magana a kansu kamar Ibn Taymiyya, Allah maɗaukake masa rahama. Ibn Taymiyya, ko da yake an jingina ƙarya gare shi, an ce Ibn Taymiyya yana cikin waɗanda suke cewa Al-Khadir da Annabi Ilyas suna da rai, kuma ba gaskiya ba ne. A littafinsa Majmu'u Fatawa, mujallal na 27, shafi na 100, aka mar tambaya anil Khadir wa Ilyas, amma tambaya game da Al-Khadiru da Ilyas, hal huma mu'ammarani, shin gaskiya ne Allah ya ba su dawwama ba sa mutuwa, suna nan da rai a doron ƙasa? Sai ya ce fa kaifa yakunu haza? Kamar yadda al-Imam Bukhari ya kafa hujja da hadisin Abdullah bin Umar, haka nan Ibn Taymiyyah shi ma ya kafa hujja da hadisin Abdullah bin Umar, la yabqa ala ra'si mi'ati sanatin min man huwa ala wajhi al-ardi ahad. Manzon Allah ya ce daga daren yau ba za a samu shekaru 100 akan duk mutumin da yake da rai a yau ba face Allah ya karɓi ransa. Shine sai Ibn Taymiyyah ya ce was-sawabu alladhi alayhi al-muhaqqiqun annahu mayyitun. Gaskiyar da masana suka tabbata a kanta ita ce Al-Khadiru da Annabi Ilyas kowannen su ya rasu, wa annahu lam yudrik al-islam. Manzon Allah da Allah ya aiko shi, Al-Khadiru da Annabi Ilyas babu mai rai. Walau kana mawjudan fi zamanin nabi, abin da zai gwada maka cewar ba su da rai, da dai Al-Khadiru yana da rai a lokacin da Allah ya aiko Annabi Muhammad, lawajaba alaihi an yu'mina bihi wa yujahida ma'ahu. In yana da rai a doron ƙasa, to dole ya zo ga manzon Allah ya yi imani da saƙon Annabi Muhammad. Bayan ya yi imani bai isa ba, sai ya tafi jihadi tare da manzon Allah, kama aujaba Allahu zalika alaihi wa ala ghairihi. Me yasa? Saboda babu bambanci tsakanin Annabi Al-Khadir da sauran sahabban Annabi Muhammad. Duk wanda ke da rai a doron ƙasa, idan dai annabi lokacin Allah ya aiko shi, in ka musulunta ka zama sahabin manzon Allah. Saboda ka idan annabi ya ba da umarni, wannan umarni ya shafi dukkan sahabbai har da kai. Me yasa lokacin da Annabi Isa ya sauka, da ya tarar da musulmai suna sallah, shugaban musulmai ya ce zo ka ba mu sallah, sai ce a ci gaba da ba da sallah. Annabi Isa ya shiga sahu saboda ba shi da iko a ƙarƙashin shugabancin manzon Allah. Shi ma kansa yana cikin al'ummar Annabi Muhammad. Saboda haka ya sa Annabi Isa alaihi salam ya yi rayuwa ta annabci, sannan ya yi rayuwa a ƙarƙashin mabiyin manzon Allah. Wala kana yakunu fi Makka wal Madina. Ibn Taymiyyah ya ce kuma inda a ce Al-Khadiru yana da rai, to dole ne ya zo Makka da Madina. Wala kana yakunu huduruhu ma'a as-sahaba al-jihad ma'ahum wa i'anatihim ala ad-din aula min hudurihi inda qaumin kufarin.
Ai idan Al-Khadir yana da rai a lokacin da Allah ya aiko manzon Allah, ai Al-Khadir ya taho tare da sahabbai a tafi yaƙi ya fi abin da Al-Khadir ya yi na taimakon kafirai a lokacin da aka shiga cikin jirgin ruwa, ya shiga cikin jirgi da shi da Annabi Musa alaihi salam, a lokacin da ya sa wato ya sa gatari yana saran jirgin, kaga saboda ya tserar da wannan jirgin, kuma jirgin ba na musulmai ba ne. In ji Ibn Taymiyya, ya ce ai mutane ne kafirai, Alkhadir ya yi ƙoƙarin taimakonsu. To inda Annabi Muhammad yana da rai, aikin da zai yi yafi wancan. Ya taho ya bi manzon Allah a je jihadi shine babban aiki. Walam yakun muktafiyan an khairi ummatin ukhrijal linnas. Ba zai yi wa a ce Allah ya aiko Annabi Muhammad sannan Alkhadir ya buya, ya ɓuya baya tare da mafi alkhairin al'ummar da Allah ya fitar a duniya gaba ɗayanta. Mafi alkhairin al'ummar da Allah ya fitar a duniya ita ce sahabban Annabi Muhammad. Wa huwa qad kana bainal mushrikina wa lam yahtajib anhum. Sai Ibn Taymiyya ya ce to in ka lura a lokacin da Annabi Musa ya haɗu da Alkhadiru, Alkhadiru bai ɓuya ga mutanen jirgin ruwan ba. Ai suna tare da Annabi Musa, sai ga masu jirgi sun zo wucewa. Da suka ga Alkhadir sai suka tsaya suka ɗauki Annabi Musa da shi. Kaga bai ɓuya ba kenan ko? Masu jirgin ba musulmai ba ne, bai ɓuya musu ba. Amma ya za a ce yanzu da Allah ya aiko Annabi Muhammad sai Alkhadir ya ɓuya? Kaga wannan ya gwada maka abin ya saba ma hankali. Thumma laysa lil muslimina bihi wa amsalihi haja. Yace sannan musulmai ba su da buƙatar komai wajen Alkhadiru, inji Ibnu Taymiyya. Musulmai ba su da buƙatar wani abu ta addini a wajen Alkhadiru, wala fi duniyahum, kai ko ta duniyar su ma ba sa buƙatar komai wajen Alkhadiru. Me dalili? Saboda muna ɗaukan addinin mu ne daga Annabi Muhammad, annabiyul ummiyu allazi allamahumul kitaba wal hikma. Duk abin da ake nema Allah ya ba mu Annabi Muhammad. Alkhairin duniya yana wajen manzon Allah, alkhairin lahira yana wajen manzon Allah. Shine Ibn Taymiyya ya ce to wace buƙata muke da ita wajen Alkhadiru? Ga mu ga Annabi Muhammad. Yace ka tuna a lokacin da Sayyidina Umar ya samo littafin At-Taura, Sayyidina Umar wanda ya zo ta hadisin Jabir, Sayyidina Umar ya samu littafin At-Taura asabahu min ba'd ahli al-kutub. Ranar Sayyidina Umar sai ya taho da wannan littafi, sai yana karantawa a kusa da manzon Allah, yana karanta littafin a kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Sayyidina Umar idan sadakan littafi yana ta karatu, bai san fuskar manzon Allah ta canza ba. Hankalin manzon Allah ya tashi, ransa ya ɓaci. Manzon Allah ya yi fushi, ya ce masa, a mutahawwikuna fiha ya ibn al-Khattabi? Ya ce ya kai ɗan al-Khattab, ko dai kana ka kiɗime ne tsakanina da Annabi Musa? In ji manzon Allah. Manzon Allah yake tambayan sai na Umar, ya ce ko dai ka kiɗime ne baka gane waye a gaba ba a tsakanin ni da Annabi Musa alaihi salam? Sai manzon Allah ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, law kana Musa hayyan, da Annabi Musa yana da rai a doron ƙasa, thumma taba'tumuni, sai kuka bi, ya ce thumma taba'tumuhu, sai kuka bi Annabi Musa, wa taraktumuni, kuka barni, la dalaltum, ya ce wallahi da kun bace. Manzo Allah ya ce wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa, law anna Musa, manzo Allah sai ya ce sallallahu alaihi wasallam, law anna Musa kana hayyan, da dai Annabi Musa ya kasance yana da rai, manzo Allah ya ce ma wasi'ahu illa an yattabi'ani. Manzo Allah ya ce shi kansa Annabi Musa ba yi da zaɓi face ya biyo bayana. Annabi Musa shi kansa inda yana da rai a doron ƙasa ba shi da zaɓi sai dai ya bi manzon Allah. Kuma hadisin Hassan bi shawahidihi yana Irwa'ul Ghalil, hadisi na 589. Don haka yasa hujjoji Ingantattu sun tabbatar da cewa babu wani annabi da yake da rai a doron ƙasa a yau, babu shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da hadisai daban-daban, amma idan ana magana annabi Isa alaihi salam, wannan baya cikin lissafi saboda ba a nan doron ƙasa yake ba. Kuma wannan ya kawar da wasu, kamar misali ad-dajjal, wanda shi ma ya taho ta bayanin Ibn Taymiyyah, yana Majmu'u Fatawa mujallal na 4 shafi na 338. Ad-dajjal ya ce li anna ad-dajjal wa kadhalika al-jassasa as-sahih annahu kana hayyan mawjudan ala ahdi an-nabi. Ad-dajjal yana da rai a zamanin manzon Allah. Ad-dajjal yana da rai a zamanin Annabi Muhammad, wa huwa baqin ila al-yawm. Ibn Taymiyyah ya ce kuma ba haka ba ma, ad-dajjal yana nan da rai har zuwa yau, lam yakhruj, bai riga ya fito ba. Wannan shine abin da ya tabbata daga bakin manzon Allah. Wa kana fi jaziratin min jazairil bahri. Ina ad-dajjal yake? Yana wani tsibiri wanda Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya bar wa kansa sani. Wannan ya ta wata bayanin Ibn Taymiyyah, ya ta wata bayanin malaman sunna da yawa, hatta Muhammad Nasiruddin Al-Albani, wanda shi ma yana da littafi da ya rubuta akan ad-dajjal, in ka duba zaka gani. Mu karasa wannan hadisi. Qulna, Jabir ya ce, sai muka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wulida li fulanin min al-ansari gulamun. An haifa ma wani mutum daga cikin al-ansar, daga cikin musulman Madina, an haifa masa yaro, fasammahu Muhammadan, sai yama wannan yaro suna Muhammad. Faqalat al-ansaru, sai musulman Madina suka ce, la nukannika bi rasulillah, ba za mu yi maka alkunya da manzon Allah ba. Kala, sai annabi ya ce, ahsanatil ansaru, lalle musulman Madina sun kyauta, in ji manzon Allah, musulman Madina sun kyauta. Sai annabi ya ce, sammu bismi, ku yi ma yaran ku suna da sunana. Babu laifi don kun kira yara da sunan Muhammad. Sai ce, wala taktanu bi kunyati, amma kada ku sanya ma yara alkunya irin tawa. Mun riga mun karanta wannan a baya, shine hadisi na 839, mun yi sharhi a kansa. Allah subhanahu wataala ya ba mu lana abin da muka dace da faɗa daidai, kuma Allah ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.